Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro wanda ya saba zuwa muku wannan kafa da Progress Radio mita 97.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan zaure, kuma a yau ma malam ya zauna domin mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan majalisi da malam ke gabatarwa. Akramakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye za mu sake komawa ga malam ɗin kamar yadda aka saba domin mu ji da me aka shigo mana a cikin zauren na yau. Kafin daga bisani ba ku dama ku shigo ta cikin lambobin da kuka saba kira domin yin tambaya. Akramakallah, da me za mu buɗe zauren?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Abin da za mu buɗe shirin da shi, mun taɓa buɗe shirin da shi. To amma mun ga cewa a wancan lokacin ma da ya sa muka buɗe shirin da shi, dalilan da suka sa muka yi a wancan lokacin su ma kuma dalilan sun sake afkuwa yanzu, shi yasa za mu sake maimaita wancan maganganun da muka yi. Akwai lokacin da aka samu saɓani tsakanin 'yan siyasa, magoya bayan su suka fara zagin juna da aibanta juna. A wancan lokacin mun yi roƙo da su tsagaita wannan zage-zagen da ɓacin da rubuce-rubuce da ake ta yi a Facebook. To yanzu kuma sai ga shi an ce an buɗe kamfen tsakanin 'yan siyasa da jam'iyyun siyasa. Kowa zai fito ya tallata gwaninsa. To abin da za mu ja hankalin su karan kansu 'yan siyasa masu neman muƙamai da kuma 'yan korensu waɗanda suke goya musu baya da 'yan midiyansu da suke watsa al'amuransu da suke yi, da hawa drum da za a yi a yi ta maganganu, da gidajen rediyo da za a shigo a rinƙa talle. Muna son su kiyaye ƙa'ida ta addini wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala da manzansa ne suka shimfiɗa ta. Kuma mu za mu faɗi wannan magana ne a matsayin isar da saƙo da kuma sauƙe wajibi. Wanda in Allah da in mun faɗi wannan ba za mu sake wata magana ba. Abu na farko da ake ganin cewa wani mutum da zai kasa manufofinsa don a saya, da wani mutum da zai yi rubutu don ya kare manufofin mai gidansa don a sayi mai gidansa, da gidajen rediyo da za a yi amfani da su don a tallata mai gidansa ko wani abu mai kama da haka. To ya kiyayi waɗannan abubuwa da za mu ambata, saboda ya samu ya tsira a wajen Ubangiji. Kuma muna son mu gaya musu cewa ita wannan siyasar da kamfen ɗin da za a yi da irin maganganun da za a yi ba su ne ƙarshen duniya ba, kuma ba su ne ƙarshen zamantakewa ba. Za a yi maganganun duka a gama, shi kuma Allah ya gama zaɓar wanda zai zaɓa. Lokaci kawai yake jira ya kafa wanda ya zaɓa. Shi yasa idan kai plan ya dace da na Ubangiji sai ka ci nasara. Idan kai plan bai dace da na Ubangiji ba, naka zai fail, na Allah shi ne zai tsaya. Sannan kuma duk fa in an yi an gama, to jana'iza za ta iya haɗa mu, garinmu zai iya haɗa mu, Kasuwancinmu zai iya haɗa mu, wataƙila dangantakar da muke da ita za ta haɗa mu, ko suna ko haihuwa ko jana'iza ko wani aikin gayya ko zamantakewa a unguwa, ba za mu iya raba waɗannan ba. To gara tun daga farko mu ɗauki shawarar addini ta mutunta juna. Shi sa muka yi mabuɗin shirin da cewa ihtiramul ghairi, wato girmama wani wanda ba kai ba. Wani nan wanda ba kai ba ya saba ma ra'ayinka, ya saba wa manufofinka, ya saba ma abin da duk kake tafiya, ya saba ma jam'iyyarka, ya saba ma dukkan wani abu da kai kake tafiya. Amma ka'idar addini sai take ka girmama shi. Wannan ka'idar Allah ya faɗe ta cikin Alƙur'ani da ya zo magana yake cewa wa laqad karramna bani adama. Mun girmama ɗan adam. Allah sai da ya rantsuwa yake na girmama ɗan adam. Ba fa cewa ya mawai karramna muslim ba ko karramna wane ne ba, a bani adam kawai, karramna bani adama, duk ɗan adam na girmama shi inji Allah. Kuma kafin ya faɗi ya girmama shi sai da ya rantsuwa, ya zo da harfu tahqiq, ya zo da lamul qasmi, wa laqad karramna, haqiqatan tabbas na girmama, na mutunta ɗan adam. To kada siyasarka, kada kamfen ɗinka, kada bambancin fatinka, kada bambancin magoyanka ya bari ka wulaƙanta ko ka ci mutuncin wanda Allah yake ya girmama shi. Za ka gamu da wanda yake girmamawa. Shi sa a ƙarƙashin wannan sai Ubangiji ya ce wa qulu lin-nasi, nan kuma yake ku gaya wa mutane husnan, magana mai kyau. Kaga lin-nasi ba cewa aka yi wai ɗan fatin mu kaɗai zan gaya wa magana mai kyau ba. Dukkan mutane a duniya Allah ya gayyace ni da in gaya musu magana mai kyau. Don haka maganar ka shiga Facebook ka yi rubutu ka zagi wani ɗan takara, ko ka taɓa danginsa, ko ka taɓo asalinsa, ko wani abu wanda ka san yana da muni, wai dan ka cimma buri. Ba na jin in ka cimma buri ma burinka da watakila shi ne ya faɗi, ko ku kafa gwamnati ko? To ko kun kafa gwamnati ka faɗi, domin sai Allah ya hukunta ka da wannan abu. To saboda haka ka yi abin da Allah zai mutunta ka kai ma, saboda ka mutunta abin da Allah yake ka mutunta. Wannan jan hankali ne. Na biyu, ihtiramu ara'ihim, ku girmama ra'ayoyin junanku. Kai ne ra'ayinka a jam'iyyarku da ɗan takararka, kuna da ra'ayi kuma kun bayyana kuma kun yi tallar ra'ayi. To ni da bana ra'ayinku bana fatinku, idan na tashi zan yi magana in girmama ra'ayinku. Idan nawa ra'ayin ya saba da naku, ku in da ku yi magana akan nawa ra'ayin, ku girmama ra'ayina. Haza nahjun wajibun fil Islam, wannan tsarin wajibi ne a musulunci. Misali yanzu a ce akwai fatin jam'iyya sun kai 4 ko 5. To mu yanzu misali a addini ma muna da mazhabobi guda 4 shahararru, wanda waɗannan mazhabobin shahararru ne sun bayyana, kuma suna da ra'ayi mabambanta, amma dai zagi da ɓacin ba za ka ji daga wajensu ba. Sun yi haƙuri da bambance-bambancen ra'ayinsu, kuma kowa yana girmama ra'ayin ɗan uwansa. To ku koyi wannan kuma. Fatinka daban nasu daban, mabiyanka daban nasu daban. Kada ka je ka ziga magoya bayanka su yi ma wani ɓarna, ko su zagi wani, ko su ci mutuncin wani. Wannan abu ne wanda Allah zai shari'a a kansa. Na uku, ihtiramu amwalihim, ku girmama dukiyar junanku. Wataƙila za ka ga wata jam'iyyar tana da kamar sakatariya ko da tutocinta da motocinta da wasu abubuwa, ko duk za ka samu da menene kuke kira, ko posta ne ko menene? Billboard.
Billboard.
Ok, billboard ko shi me yake nan?
Shi ma hoton ne.
Yawwa, to wataƙila za ka ga duk sun yi wa kayansu ado, sun tattara sun mammanna saboda tallan ra'ayinsu. To bai kamata in baka wannan gurin ka je can wani guri ka samu nasu ka ɓata ba.
Da dukiya suka yi, da kuɗi aka yi. Saboda kar ka wulaƙanta dukiyarsu. Shi yasa manzon Allah yake inna dima'akum. To in an ɓata waɗancan abubuwan kuma zai kai ga za a yi faɗa ko? To jininku haramun ne, mutuncinku haramun ne ku ci, rayukanku haramun ne ku zubar da su. Saboda haka ku girmama junanku, ku mutunta junanku. Allah ya riga ya gama kafa wanda zai kafa, kawai lokaci yake jira, kuma wallahi zai ba ku sanarwa, kuma zai kawo sanadi. Dan haka kawai fa ajmilu at-talaba, ku kyautata neman idan za ku nema, ku yi maganganu masu kyau, ku mutunta junanku banda ɓacin. Na huɗu, ihtiramu aqwalihim, ku girmama maganganunku a tsakani. A wani mun san asalinsa, wani mun san daga ina ya taso, wani mun san wane ne nasa. Laisa mu'minin la'anan. Allah Ubangiji, annabi yake mu'mini baya la'ana. Ba za ka ɗauko iyayen wani ka tsine musu, ba za ka ɗauko dangin wasu saboda sun saba da naka ka yi la'anta a kansu ba. Wala bi'an, kuma ba a suka akan asali. Kada ka soki mutum akan asalinsa. A ai dama mun san daga ina suka taso, su ɗan kila ma ba 'yan nan ba ne zuwa, a duk duniya ma ba 'yan nan ba ne zuwa suka yi. Duk duniyar gaba ɗaya idan ka ɗauko ta dukkanmu zuwa muka yi. Idan ka ɗauko wannan labari, saboda haka kowa baƙo ne a duniya, kuma da baƙin aka tara garin. Saboda haka babu dalili na sukan asali. Wala fahish, kuma ba a buƙatar alfasha, harshen ka je rinka ɗaukowa. Watakila a can baya wanda baka so kila ya yi maganganu na alfasha ko na sabo ko na wani abu ko wasu abubuwa, sai a ɗauko a ta nunawa, ba a yi. Wala ba zai kuma kada mutum ya zamanto kawai zai saki harshensa duk abin da ya ga dama zai faɗa, ba a yi. Abu na biyar shine tauqiru kabiruhum, ku girmama manyan cikinku. A siyasar ai akwai manya, akwai iyayenta, ko babu? Akwai malamanta. To ku ƴaƴan ƙanana da kuka shigo yanzu, ku girmama manyan ku mana a ciki. Kuma duk inda ka ga cewa yara suna zagin manya, to fa al'umma ta lalace. Kuma duk inda ka ga kuma manya ba sa jin tausayin yara, to shikenan al'umma nan ma ta lalace. Saboda haka manya su ji tausayi, ƙanana su girmama. An gane? Domin a nan ma annabi ya ce wanda bai girmama manyan ba baya tare da ni. Manyan kuma da ba su ji tausayin ƙananan ba ba sa tare da ni. To kaga mizani aka saka, don haka kowa sai ya ajiye da nasa mizani. Na shida, duk da cewa kana waccan jam'iyyar, kana bin bayan wancan ɗan takarar, shi ma wancan yana bin wancan, nema yana bin wancan, fatin ku ba ɗaya ba ne, amma a matsayin ku na 'yan ƙasa kuma 'yan jiha, 'yan gari ɗaya, to akwai haƙƙin ilqa'us salam inda liqa. Duk inda kuka gamu ku yi sallama ma juna, a gaisa, a yi komai, a yi fara'a, a yi raha, a yi komai, a yi duk abin da za a yi na mutuntawa. Albashi in ka zo kira kan ɗan takararka, ka yi maganganun da suka dace da shi, ka tallata kayanka, wanda duk ya gani zai saya ya saya, wannan daidai ne. Abu na abin nan na bakwai shine wato abin da ake kira muhawalat kalimatu takrim. Ku yi ƙoƙari ku koyi kalmomin girmamawa. Duk inda ka ga wadda ba ɗan fatin ka ba ne yana takara, to kai masa kalmomin girmamawa. Ai yana da alhairai. Ɗan adam bai taɓa zama sharri zalla ba, kuma ɗan adam bai taɓa zama alheri zalla ba, a ce bayi da kurakurai, baya yiwa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi kalmomi na girmamawa, sawa'un ya fi ka shekaru ko bai fi ka shekaru ba, ɗan adam ɗin da Allah yake ya girmama shi, to a girmama shi. To sai abu na takwas ina jin shi ne al-iz'ajun nas bi aqwali tuhuma. 'Yan siyasa da za ku yi kamfen a wannan lokaci, ku yi watsi da kalmomin tuhuma. Da ka je ka ce ana tuhuma ai wane ta hanyar da aka haife shi ma kaza ne, Ka san duk za a yi waɗannan taune-taunen.
Akwai ɓacin.
Yawa ɓacin. To ku koya wa mutanen ku ne santar kalmomin tuhuma. Abin da wani bai yi ba, ka daina fito da su kana cewa za a tuhume shi kaza da kaza, za a yi kaza da kaza. Wannan ba daidai ba ne. Ku mutunta juna, abin da ya kamata kenan. To sai abu na kamar na tara za mu iya cewa ko shi ne girmamawa. Shi musulmi Allah ya umarce shi da ya girmama kowane irin mutum. Ya sa ma a wani gurin ana ke cewa al-muslim man saliman muslimun, a wani gurin kuma al-muslim man saliman nas. Musulmi shine wadda mutane ko musulmai suka kuɓuta daga harshensa, daga hannunsa. Baya rubuta sharri a kansu da hannunsa, baya ɗaukan makami ya ji musu rauni ko ya musu ba daidai ba, baya ɗaga harshensa ya rinƙa tono asiransu yana ta faɗa yana ta faɗa, baya yi. Sai abu na 10 wanda kusan shi ne za mu iya cewa na ƙarshe, za mu iya cewa ko na kusa da na ƙarshe, mutane su girmama yadda suka tashi. Dukkan mu nan yanzu idan ka duba a jihar nan, duk wanda ya fito za ka samu a ko dai a cikinmu ya tashi, garinmu ɗaya, ko da garinmu ba ɗaya ba, wataƙila lokal ɗinmu ɗaya, ko lokal ɗinmu dai ba ɗaya ba to state ɗinmu ɗaya, ko muna makwabta ko ba ma makwabta, ko wani abu mai kama da haka. To mu mutunta junanmu da junanmu kamar yadda muka gada daga iyayenmu suna girmama dukkan abin da muka taso a kansa. To shi kenan na 11 shi ne kowa ya girmama iyayen kowa. Kar ka zo kana cin mutuncin iyayen wani, kar wani ya zo ya ci mutuncin iyayenka. Saboda asali ba ai ba iyaye ne ba suka fito ko? To me ya saka su a ciki da za a taɓa mutuncin su a zage su? Ba daidai ba ne. Saboda haka in za ka yi zagi, kai ma kar ma maganar zagi ma ta taso ko ɓacin ko munanawa, ba daidai ba ne. Banda wannan shi ne mu girmama rayukanmu. Abu na 12 na ƙarshe kenan. Banda zubar da jini. Afuwan. Banda zubar da jini. Banda amfani da makamai akan wasu da wasu. Banda fasa motocin wasu. Banda zagin wasu ɓangaren. Banda cin mutuncin mutane. Mu ƙoƙari mu tarbiyyantar da rayukanmu akan tsare jininmu. Mu yi maganganu masu ma'ana, mu yi maganganu na kiran juna, mu yi maganganu na tallan kayanmu da muka ɗauko. Kowane mai rubutu a Facebook ya san abin da zai rubuta, ba abin da zai taɓa mutuncin wasu ba. To in aka yi wannan za a yi abin da ake kira tsaftatacciyar siyasa, wanda wala Allah ko da ba ku da kuka ci ba, waɗanda kuke ganin ba za su ci ba suka ci. To dama an san akwai mutunta juna, akwai girmama juna, so za a amfana. Amma ba daidai ba ne a rinka cin juna wa mutunci, ana ɓacin ana zagi. Waɗannan darussan saboda kamfen ɗin da aka buɗe ne muka fitar da su, abubuwa ga sunan guda 12. Kuma wala Allah shawara ce, na san in an ɗauke su za su yi amfani. In kuma an ce mu gardawa ne aka zubar mana da kayanmu, kuma wani ya ce ma ai bai san siyasar yadda take ba, wataƙila wani zai iya faɗa haka, wannan ku rabu da shi banda karatu, wataƙila ba abin da ya iya, bai san ma siyasa ba. In an biye masa ai ba za a yi kaza ba. To duka dai kowa da irin fahimta, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ajiye. Amma dai ni har ga Allah na san waɗannan abubuwa da na ambata za su gina al'umma, kuma za su taimaki al'umma, kuma za a yi siyasar babu gaba. Kuma ko da waɗanda suka ci da waɗanda ba su ci ba za su iya haɗuwa nan gaba su yi rayuwa mai kyau. Amma in an kauce ma waɗannan ƙa'idodin to za a sha kunya. Don dole bayan an gama zage-zagen za a zo a haɗu a gurin suna, za a haɗu a wajen ɗaurin aure, za a haɗu a wajen jana'iza, za a haɗu a wajen wasu tarurruka, kuma za a ji kunya.
To kada mu yi abin da ba shi kenan ba, mu yi abin da ya dace da juna. Allah kuma ya taimake mu.
Amin.
Kowa ya tallan kayansa, wanda ya ga zai iya saya ya saya, wanda ya ga ba zai saya ba ya bar masa kayansa.
Shikenan.
Ni ba dole ba ne. Ai yanzu ana buɗe gidajen abinci misali, za mu yi tafiya, motar mu ni da kai ɗaya muka taho, mota ɗaya muka taho, muka zo bakin hotel za mu ci abinci. Da muka shiga hotel sai aka ce akwai farfesun kifi, akwai na naman rago, akwai na saniya, akwai ganda. Motar mu fa ɗaya, idan ba sa'a ba da wuya mu ci abinci iri ɗaya dukkan mu.
Zai wahala.
Kowa zai zaɓi abin da yake so.
Zai wahala.
To yanzu ga riga ta ja ce kwafi, ga taka fara ce, wancan da muka taho da shi ga kalar tasa, kuma duk ya dukan nan a kasuwa ake sawa. Na zaɓi nawa, kai ma ka zaɓi naka, kuma ban zage ka ba, kuma ban baka zage ni ba, kuma ban aibanta ka ba, kuma ni baka aibanta ni ba, muna zaune lafiya.
Shikenan.
To a ɗauki harkar siyasar ta zamanto haka, kowa ya tallata kayansa, wanda yake so ya je ya saya.
Shikenan.
Ɗan takaranka ka faɗi abubuwan da duk za ka yi, in an ga dama a saya, kowa ya je ya amfani da hankalinsa. Yawwa, kar kuma wani ya kuskura ya buga mana waya wai akan cewa to wa za a yi. A wani maganar banza kake. In baka da hankali ka je ta zama baka da hankali.
Ba za a nemi shawari ba.
A'a, ba neman shawara malam, kowa ya tallata ai muka ce. Shawara kai ka ɗinka rigar ka ne? Ai ba shawara ka ba, kuma na zauna da kai lafiya.
A riga daban ai.
A'a, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Saboda haka kowa ya tallata ɗan takararsa a ji ma'anar shi, kowa ya je zaɓi abin da yake ganin ya dace. Yawwa.
Amma akwai girma da hangen nesa.
Wannan Wannan shi na riga na gama wannan magana, ba na son kwakwa da bibiya da tone-tone.
Za a ce
Na faɗi abin da duk ya kamata al'ummar nan ta gyaru. Saboda haka na wuce wannan babin.
To Allah saka da alheri.
Na.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan matashiya. Bari mu je gare ku da mu je tambayin naku. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina? Na'am.
Tambaya na shi ne, ba kana shawara shi ne ba. Da yanzu misali ina musulmi zan iya auren wacce ba musulmi ba, musulma ba, mu zama ni da ita zaman aure ne, yadda aka yana yiwuwa ne.
Na'am.
Zai tambaya na dan lafiya.
To ba da za ka yi insha Allah.
To saboda ya rasa musulman da zai aura? Kuma tambaya muke. Da duk musulman sun kare yanzu ya rasa wacce zai aura sai wannan.
Wataƙila ra'ayi.
Wadda ba musulma ba fa. Ka fahimta ba ma wai ya rataya ta da wani addini ba ne fa. Wadda fa ba musulma ba kawai yake magana. Dama dama ya ce to wacce ba musulma ba mai addinin kaza. Misali. Amma wacce ba kaga ba ta da addini ne kwata kwata. Wala tumsikuhunna bi ismil kawafir. Shi kuma Alƙur'ani cewa ba za ka riƙe wacce take ba ta da addini kafira ce. Ai kaga wannan ba abin nan ba ne. Ba za mu iya ba da wannan amsa ɗin ba. Sai ya tantance mana. Ya fito ya faɗi nau'in. Ba sani ba ko ka fahimci me nake magana.
Na fahimci magana.
Yawwa. To amma kawai wacce ba musulma ba. Ta ka san akwai maganan Ahlul kitabi, akwai wane ne wane ne. To ai ba haka ya kamata ya abin nan ɗinmu ba. Amma in ka ce to shi kenan wacce ba musulma ba kenan, ai baka faɗi me take ciki ba. Ba ta da addini. To ba haka ne ba zai yi ba. Na'am.
To amma su
Ba ma buɗe wannan ƙofar sai in mutum ya buɗe ma kansa. Ci gaba da tambaya ta gaba.
To bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To muna godiya, barkanka kai ma da warhaka. Muna tare, muna tare. Na'am.
Me? Wani?
Na'am.
Na'am. To babu laifi, yana tambaya ne akan zuwa jana'iza, ai ta'aziyya. Saboda wurin ba wai mai nisa sosai ba, tafiya da kafa shi yafi lada ko kuma ya tafi da abun hawansa tunda yana da abun hawa?
Zuwa ta'aziyya jajanta ne, jajantawa ne. Babu wata maganar ko ka hau abin hawa ko kar ka hau abin hawa. Kawai jajantawar shine ka sauke haƙƙi. Wato mutane suna ɗaukowa wani hukunci ne su zo su haɗa da wani. Misali yanzu idan za ka je masallacin Juma'a, an fi son ka tafi da ƙafa. Ba a son ka hau abin hawa. To kaga sai wani sai ya ɗauki wannan hukuncin sai ya je ya saka kuma akan tafiya ta'aziyya. Ba daidai ba ne. Ko kuma za ka je masallacin Idi, shi ma an ce ka yi tafiya da ƙafa. Ko za ka je masallaci, shi ma ka yi tafiya da ƙafa, saboda manzo Allah ya ce kowane taku ana baka lada mai kyau ɗaya, ana kankare maka zunubi ɗaya, ana ɗaga maka daraja. Ka ji tafiya ne da ƙafa. Sai sa wasu malamai masu gaba suka ce to idan ka hau mota, ita taya wace ne takunta ɗaya? Saboda haka suke sai suka fifita tafiya da ƙafa. To yanzu kuma wani sai ya ɗauko wannan maganar sai ya zo ya saka ta akan wai za a je ta'aziyya.
Ya lafta akan zuwa hawa.
Wannan ba daidai ba ne. Ta'aziyya ko ka tafi da mota ko ka tafi da ƙafa duk ɗaya ne. Ba wani nassi da ya zo ya nuna ga abin da za ka tafi. Amma zuwa sallah nassi ya zo ya nuna zuwa da ƙafa ya fi.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Abubakar Yahaya kai da babban malamin Sheikh Adamu, muna muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Magana suna na Ahmad daga nan ne.
Barka da warhaka.
Da san da talban kaji. Ya al'amura, ya haƙuri malam?
Lafiya lau, mun gode Allah.
Masha Allah, muna barin fatan alkhairi.
Masha Allah.
Malam, duka jan hankalin da ya kamata a yi an yi.
Mun gode.
Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji.
Amin.
Kuma sunan wannan jan hankalin naka shine magayi. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Mun gode.
Allah Ubangiji ya sa su kan
Amin.
amfani da wannan faɗakarwa da ka yi kuma su yi aiki da shi.
Shi kenan, alhamdulillah. To mun gode.
Muna fatan Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya kuma a gama lafiya.
Amin.
Amin amin. Malam ya ba ma buɗewar suna. Alhamdulillah, muna godiya.
Masha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Abubakar Yahaya tare da babban malamin, barka da warhaka.
Barka dai.
Yawwa, mai magana baban Abafiya da ke da martaba guda ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah, ita magana tambaya ta shi ne a nan. Akwai wani da ya yi aure kwanan nan wanda kuma gaskiya auren kusan tilasta masa, ko sun ce tilasta masa aka yi, ba ta son yarinyar, shi dai yana son ta amma kuma yarinyar ita ba ta so. To haka iyaye dai suka nuna karfa karfa dai aka ɗaura auren, amma tun da aka ɗaura auren dai zama ya gagara. Kwata kwata ma har yanzu haka auren yana neman wajen wata 2 amma bai san ta matsayin mace ba. Ita dai duk inda aka je kawai ba ta son sa, ba ta son sa. To yanzu ya matsayin auren yake? Ya zama wajib a raba auren ne? In kuma za a raba, me ya kamata a yi wa mijin, tunda shi ya ce yana son matarsa, ita kuma ta ce ba ta so?
Kai waliyinta ne?
Wannan shi ne ɗan na?
Kai waliyinta ne?
Na?
Na ce kai ne waliyinta?
Eh, ba waliyinta ba ne, ba ni ne waliyinta ba.
Kai ka aurar da Kai ne mijinta?
A'a, ba ni ba ne ba.
Kai babanta ne?
Ƙanina ne. Na?
Kai babanta ne?
A'a,
To baka daga cikin waɗanda za ka tambayi hukunci.
ni yayan angon ne ni.
To baka daga cikin waɗanda yanzu za su yi mana irin wannan tambayar mu tantance hukuncin auren, domin ai shi auren tun da an ɗaura shi yana nan. Amma abin da muke so, idan kuna son irin wannan sulhun, ba magana ce ta rediyo ba, magana ce ta waliyi mata da wakilin miji da mijin, ka gane, da ita matar su zauna.
Ya ta yawa.
Su ne Alƙur'ani ya ce fa in khiftum shiqaqa bainihima, idan an samu saɓani a tsakaninsu, to waɗannan mutanen da na ambata sai su zauna su yi ma'auren hukunci.
Amma kada ka kawo irin wannan cikin rediyo don ba mahallin da za a warware matsalar ba ne, sai dai watakila a ƙara harzuka matsalar. Kana ji na?
Na ji haka.
Matsala ce wacce idan mun biye maka za a hargitsa ta kuma ta zamanto ta tada rikici a tsakani. Amma shawarar da muke badawa, wakilin miji ya zo, waliyin mata ya zo, matar ta zo, sannan kuma shi ma mijin ya zo. Idan ba su da ilimi akan matsalar, to su saka malami a ciki sai a yi zama a gabansa. Kowa ya zo. Wannan shine abin da ya kamata idan an yi hukunci a wannan gurin na auren ko an sasanta ko ta faɗi ta abin da ya sa ba ta so, shi ya bayyana dalilai da dai sauransu, sai a yi hukunci. Amma kai kaɗai yanzu ka zaro jiki ka tambaye mu, wai baban wane ne? Baban Abasiya ko? Muna baka shawara baban Abasiya. Gaskiyar magana shine irin wannan matsalar ba a tallata ta a rediyo don ba za ta haifar da maslahar da ake da buƙata ba. Tun daga farko kuma an yi kuskure. Kuskuren da aka yi shine da aka saba ma ka'idar da Annabi ya faɗa. Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo yana son ƴar ku, kun yadda da addininsa, kun yadda da wato ɗabi'unsa, ku aurar masa. Amma duk da waɗannan abubuwa sai da Annabi ya sa ka'idar so. To kaga tun daga farko an gane ba ta so, ko daga baya aka gane ba ta so. Sannan sai aka yi amfani da ƙarfin haifayya ko iyaye, wadda kuma ƙarfin haifayya ɗin baya iya sa ƙarfin zamantakewar ya kyau. Kawai kayi ne don ƙarfin kai ka haifa, ka ce ko kina so ko ba kya so, don wani haka zai, ko za ki mutu ko ya za a yi. Sai mun yi wadda shi kuma fa yana tare da wacce yake so ne. Uwar ta kila mai yiwa tana son sa ne yana so, shi yasa suka zauna lafiya. Shi yasa Annabi ya sanya soyayya a ciki. To amma iyaye suna yin wasu kurakurai a wani lokaci. Wani lokacin kuma ‘ya'ya mata suke yin wannan kurakuran. Wani lokacin kuma mazajen su suke kurakuran. Wani in yana son matar sai ya ziga ta ta fanɗare ma iyayenta, shi ma ba da daidai ba. Wani kuma idan tana so sai ta kai iyayenta ƙara. Wato ita ba ta son auren tilas, amma za ta sa iyayenta kuma su yi auren tilas a kansu. Daga lokacin da ba kya son wani kika kai ƙara ta, to ni yanzu ni kike son in yi a yi min auren tilas, in aurar da ke saboda ni ba na so. Kaga kenan duka wannan ba shine zaɓin manzo Allah ba. Abinda manzo Allah ya zaɓa shi ne cewa a samu soyayya. Ai Khansa'u sahabiya ce. Babanta ne yake son ya aurar da ita. Ya zo ya samu, ta zo ta samu manzo Allah ta ce gashi gashi. Sai manzo Allah ya ce mata babanta ya zo, baban ya zo, ga mijin. Ya ce musu, manzo Allah ya ce musu, ke ki zartar da abin da mahaifinki yake so. Mahaifinta yana son ya aurar da ita, ita kuma ba ta so. Ta tambayi manzo Allah cewa hakan din wahayi ne ko shawara manzo Allah yake ba ta? Manzo Allah yake shawara ne, take to gaskiya ba ta son sa. Manzo Allah sai ya kalli mijin ya ce kai haƙuri ba ka da mata. Wani irin mutum ne da mace za ta fito ƙarara ba ta ƙaunar ka kuma ka ce dole sai ka zauna da ita har yaushe? Har yaushe?
Na za ka ji daɗin zama.
Ta yaya? Yanzu tana son naka mai aka ƙare. A wai dai. Ai ina ganin kamar mutum ya ɗan taɓu haka in dai ba abun nan ba. Baban Abasiya, to gaskiya ni shawarar da nake bayarwa, da za a ce ga ni ga ka ga mijinta ga babanta ga wali
Ya zauna a Na'am.
sai a zauna. Amma fa duk yadda za su yi yanzu, tun da an riga an kulla auren nan, to auren nan yana nan sai dai in ya mutu ne. Amma duk yadda za a yi, don kada wannan wai maganar ta ɗauka cewa ba auren. Auren yana nan tunda an yi siga an yi komai. Na aurar maka, na karɓa, na ba da sadaki kaza, to wannan fa yana nan, auren yana nan, sai dai kawai ba za a ji daɗi ba. To amma shawarar da muke bayarwa shine Mutane hudun nan su haɗu.
A haɗu gaba ɗaya.
Mijin matar, waliyinta, Wakilinsa.
Wakilinsa.
Sai su haɗu. Idan ba su da ilimi na shari'a su saka malami a ciki. To za a gano matsalar yadda take kuma za a ba da shawara sai a yi hukunci da abin da ya dace. In za a shawo kanta ne, watakila tana da wasu uzurai da yasa take ba ta so yanzu, Zai gyara, to kaga wannan wani abu ne daban. Amma kana da kamar alamar taɓin hankali, mace ta ce ba ta son ka, ce sai ta zauna da ita. Ni ina ganin baka san me kake ba. Daga nan ne ake samun za ta farɗe ka da wuƙa in ba a isa ba. A ba haka ba ne?
Yana faruwa.
A wai ba da hakan aka je ba?
Ana yi.
To wataƙila shi ma jini ne yake jansa. In ba jini yake jansa ba, Allah ya kiyaye. Amma dai ni ina gaya ma gaskiya ne. Don haka a zauna a tantance tun da wuri.
Na'am.
Wannan shine gaskiyar magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Malam Bakar yaya suna na Uncle Tauza, ina kiran ku daga nan babbar kasuwar Gombe. Ina yi wa malam barka da shigo, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin amin.
To malam, tambaya ne kamar haka, wata baiwar Allah ne ta rubuto na cewa ita ne kusan amarya a matansa ko su uku ne. To sai mijin ya ba da wasiya cewa ita amarya in Allah ya karɓi rayuwarsa ita za ta yi masa wanka. To ita wadda ta turo tambayan, kamar yadda na fahimta, ita uwar gida ce. To shine abin ya dame ta har take ta turo tambaya cewa malam, shi yanzu wannan mijin ya yi daidai kenan haka, ya sa duk yadda suke tare da sauransu dai, maimakon ga ma'aifiyarsa a raye da sauransu, hakan ya halatta? Shine kawai tambayan da to shi ya rubuta wasiya cewa ita lalle ita za ta yi masa wannan wanka na in Allah ya karɓi rayuwarta.
Ba laifi.
To shi ne ita bata gane ba, take cewa ba za a da Allah ya tambaya mata malam, a dama haka ya halatta? Na ce to shi
Ka gaya mana dai ka gaya mana gaskiya, kishi ne kawai yake damunta, ba wani abu. Kishi ne yake damunta kawai.
Akwai tambaya ta biyu da
Wannan kishi ne ba wani abu ba, don haka ba wani ma abu ne wanda ya kamata ma a ce wai har za a zo ana tambaya a kansa ba. Lahira fa zai tafi. Tsaya ka ji mana, tsaya ka ji mana, lahira fa zai tafi. Lahirar ma sai an yi kishi akan tafiyarta tsakani da Allah. Kuma zai iya yiwuwa watakila, a'a dakata, ai ko mai manhajus salihina da ya kawo, in ka zaɓa ma kanka masu yi maka wanka, an gane, to ana zaɓan wadda ya fi sanin wankan, wadda zai fi kyautata shi a ilimance.
Cikin wanda ka zaɓa.
A cikin wadda ka zaɓan. To zai iya yiwuwa watakila ya zaɓe ta saboda ta fi su sanin yadda za a yi wanka, ba mamaki. Ni ba ɗaure mata gindi nake ba, amma babu wani abu. Amma kuma al'asulu shi ne ya halatta. A asali ya halatta matarka ta yi ma wanka. In ka ga dama kana iya cewa dukkan su su wanke ka. Don annabi ya ce ma Aisha, ya ce law mitti, kai da za ki mutu kafin ni, la gasal tuƙi, da ni zan miki wanka. Shi yasa ma fuqaha suka yi babin cewa matarka za ta iya maka wanka, kai ma za ka iya yi mata wanka. To kuma babu maganar wai cewa uwar gida ko amarya. Kawai su abin da suka tafi shine matarka za ta iya ma wanka, kai ma za ka iya mata wanka.
Ba abun
To a ciki ba ai ba abun daga ma jijiyar wuya ba ne. So me ne ma a ciki na sai an rubuto mana tambaya a ciki? Kishi ne kawai yake damun su. Don haka har a wajen tafiya lahira ma sai sun yi kishi. Yawa yana ziga su ana cewa kishi kumallon mata, ka san ziga su ake.
Mu je tambayan ka ta biyu a gurguje.
Wannan kishin ba kishi ne na abin nan ba. In za ka yi kishi, ka yi kishi na abin da ya dace. Amma hasali ma za ka samu cewa ita yanzu wadda aka ce za ta yi wankan, watakila an ɗora mata aiki ne da ba za ma ta iya yin sa ba zai iya yadda ya kamata, ko kuma za ta iya yin sa. Amma dai ba damuwa ba ne, sai dai in shawara ce. In shawara ce zan bayar misali, sai ce to wannan ta jagoranci wanka, wannan kuma ta taimaka ma wannan akan wankan domin kishin da sauƙi. Shi ne shawara.
Mu je tambayan ka ta biyu a gurguje.
To tambaya a gurguje malam, baban gidan Acaba Lawanti ne ya turo ma ita yanzu, wai a limami ne ratibi na masallaci, masallacin gidansa ne. Sai zama ya makara bai fito ba, sai aka tura wani limanci. To shine shi liman ɗin da ya zo a makare, da ya tashi sai ya nasiha. Sai yake gaya wancan, yake nasiha sai yake cewa shi fa wannan inda ba normal liman bane kullum, shine ya kamata ya zo niyya a niyan sallan ya nuna shi ba shi ne liman na farko ba, shi bane ratibin liman, wato ma'ana ya sa niyyar cewa shi kaman ba liman bane na kullum ba, ya kamata ya sa wannan niyyar. Ya to shine su mutanen masallacin abin ya ba su mamaki, suke cewa to a tambaya musu malam, akwai wata niyya ne shi wanda ba ratibi ba ya zo zai yi cewa kaman shi ba liman bane?
Dan gaskiya tambayar ta ɗan nauyi, na ce to bari dai zan iya.
Irin waɗannan tambayoyin duka ba mu cika son amsa su ba, domin tambayoyi ne waɗanda suke kawo rigingimu a tsakanin al'umma. Amma mu muna son abin da zai haɗa kan al'umma ne, ba abin da zai wargaza kan al'umma ba. To shi kuma limamin da ya wannan nasiha ɗin, shi ma ba da wani nasi da ya kawo akan cewa yanzu baka fito ba ka makara kuma ba za a saka wani ya sallah ba. Kuma wai an yi sallar ma kana son dai ka fito da wani abu ka ce dole sai yayi niyyar, a'a, sai yayi niyyar cewa shi liman ne na kullum. Ba wannan ka'idar a cikin liman. Kawai abin da fuqaha'u suka yi magana da masu malaman hadisi shine wanda ya zo jan sallah ya ji cewa shi liman ne zai ja mutane sallah, wannan shine niyyarsa kawai. Amma cewa wai limamin kullum, a ba wannan magana. Shi yasa ko da kai kaɗai ka tada sallah, yake cewa mai sharhin Riyadu Salihin da yake cewa idan wani ya zo ya kabbara ya jona, to daga lokacin da ya jona kai kuma za ka kulla a ranka cewa kai limamin ne. Yawa, amma ba wai limamin kullum da kullum ba. Wannan ba ka'ida ba, kawai wani abu ne wadda ya damu liman a zuciyarsa kuma ya rasa ta inda zai ya fito, don haka bari ya fito wa mutane wannan maganar domin ya kashe gwiwar wani mutum da zai zo nan gaba kila ya ja sallah. A da dama a ka'ida cewa idan liman ya tafi ya zama baya nan, ai dole wani zai ja sallah. Babban abin da ake so daga lokacin da aka yi ikama, wanda zai ja sallah kawai ya kudura a ransa cewa yanzu yana limanci ne, yana jan mutane sallah. Amma cewa wai sai ka ce kai liman mai kullum, abin yiwa. A yanzu ko masallacin harami da kaje yanzu, su dai su Shuraim, su Duwaisir, su wane ne da sauransu da duk suke jan sallah, kowa sai ya zo ya ce yayi limancin kullum? A ba haka lamarin yake ba mala. Kawai abin da ake so shi ne ka kulla niyyar cewa kai liman ne za ka ja sallah. Liman ka yi haƙuri da Allah, wani ya ja sallah ba wani abu, shi kenan, gobe ka fito da wuri ka ci gaba da jan sallah ka kawai, shi ne kawai. Amma ba maganar wai in bai hakan din ba sallar ba ta ba. Shi ma wanda ya faɗi wannan maganar ba da wani nasi da zai zo ya faɗi wannan maganganun haka.
Mai kayan miya ya bibi wancan bayanin da kai na wankan gawan nan, ya ce to haƙiƙanin su wane ne wadda wa yake da alhakin yi wa mutum wanka idan ya rasu?
Wanda yake da alhakin ya yi maka wanka idan ka rasu, in ba wasiya ka bayar ba, su ne ‘yan uwanka na kusa. ‘Yan uwa na kusa su ne suke da haƙƙin cewa su yi maka wanka in ba wasiya ka bari ba. Amma idan ka bar wasiya kuma masu wasiya suka zama ba mutum ɗaya ba, to ana iya zaɓen wanda ya fi kowanne ilimi da kyautatuwar wanka. Wannan shi ne, saboda mutuwa ba ta yanke ‘yan uwantaka har yanzu. An gane? Yawa. Don haka ‘yan uwanka na kusa su suka fi cancantar su yi maka wanka in ba wasiya ka bari ba. Amma idan ka bar wasiya wadda ka ayyana, to shi ma ana dubawa a gani ya iya wankan ko bai iya ba. Mai Manhajus Salihin ya kawo matakai. Akwai matanka a ciki, an gane? Akwai ƙannenka, akwai yayunka duka a ciki. Waɗannan kuma hatta ɗauka ko shigarwa kabari da sauransu, duk ‘yan uwantaka mutuwa ba ta yanke su. Tana nan tana tafiya akan ‘yan uwantaka har yanzu, har bayan mutuwa, har bayan bisne ka, har gobe, duka ‘yan uwa ‘yan uwanka ne. Sai dai in akwai wanda ka zaɓa ka ba shi wasiki cewa ya maka wanka. To wannan shi ne. Na'am.
Wannan kuma mace ce ta rasu ta bar 'ya'ya shida, biyu maza huɗu mata. Amma mata biyu a cikin huɗu uwa ce ta haɗa su. Mata biyu da maza biyu su kuma sun haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. Ya za a raba gadon su, wato gadon abin da ta bari?
‘Ya'yanta?
‘Ya'yanta guda shida, biyu maza huɗu mata. Daga cikin matan biyu su uwa ce ta haɗa su.
To ai ‘ya'ya sun kori kowa akan maganar gado in dai tana da ‘ya'ya. Ka gane? Yawwa. ‘Yan uwa li ummai za su ci 1/3 ne. Idan sun wuce mutum biyu to za su ci biyu abin nan ne, wato sulusani. Kuma suna raba abin da suka samu a tsakaninsu ba tare da bambancin namiji ko mace ba.
Ko mace ba, na'am.
Yawwa, sannan 'ya'yanta maza su ma suna nan za su ci. Saboda haka idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya, to ya kori 'ya'yan duk sun kori kuma 'yan uwa ƙanne ko yayu ko wasu abu haka wanda aka haɗa uba ɗaya uwa ɗaya ko abin nan duka an sun rabu.
Na'am.
Waɗanda za su zo su ci gado tare da waɗannan 'ya'yan sai miji, sai uwa, sai uba.
Uwa, uba.
Wannan shi ne kawai.
Na'am, sai tambayar na biyun suka ce wace addu'a ce ko aiki mafi yawan lada da bawa zai yi wa iyayensa bayan sun rasu?
To ai annabi ya zaɓi abin da za a yi, ba cewa ake
Do wannan ma suna kama ɗin wannan kuma
cewa annabi cewa yi irhamu amwatakum bis sadaqa aw bid du'a. Ku ji tausayin iyayen mamatanku da sadaka ko da yi musu addu'a. Kaga waɗannan abubuwa guda biyu su ne. To a cikin sadakokin akwai sadaqatu jariya. Ka gane addu'o'i kuma dama suna nan. Domin wanda ya mutu ba abin da ya fi buƙata kamar addu'a.
Na'am.
Da nema masa gafara a gurin Allah. Wannan shi ne. To sa'an nan kuma kana iya kafa wasu ayyuka irin ka gina masa masallaci, ai ta yin sallah, ko ka gina wata islamiyya ka ce ka masa waƙafi fi sabilillahi ya je wannan duk abin da za a bayar na lada nasa ne duka wannan. Sannan kuma daga ciki shine annabi yake idan mutum ya mutu to komai nasa ya tsinke illa abubuwa guda uku: sadaka jariya, ilimi da ya bayar, ɗa da ya bari. Waɗannan su ne abubuwa guda uku wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa suna samun mamaci. To sadaqatu jariya tana da faɗi. Akwai tonon rijiya, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai wane ne.
Ba iyaka.
Yawwa, ba su da adadi. Sannan kuma ilimi da ka bayar wannan wani abu ne daban wanda shi ma ya yaɗu da yawa, wataƙila shi ma zai zamanto hanya ce ta wannan, kaga duka daga cikin aikinka ne. Sannan sai ɗa da ka bari shi ma yana daga cikin aikinka. Sannan sauran mutanen duniya kuma sai su yi ta maka addu'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sai kai ta su ta masa addu'a. Wannan shine abin da ake da buƙata. Amma cewa wai yanzu sai mun fito masa da wani aikin da ya fi lada wanda zai, annabi ya riga ya zaɓi ayyukan duka ya faɗe su.
Ita wannan bayanin kusan ya amsa tambaya da hukun da ya ce wace ibada ce Allah ya fi so bawa ya yi masa. Suna ɗan kamanceceniya da
A'a, ibadar da Allah ya fi so babu kaman kaɗaita shi.
Haka ne.
Tauhidi ka ɗayanta Allah, domin duk aikin da za ka yi akan wannan aikin ɗora shi.
Na'am.
Idan ba ka da cikakken tauhidi da ɗayanta Allah, to ai ba abin da Allah yake so illa ka ɗayanta shi. In ka samu shi ne, in ka rasa shi ne. Ba ka da canfi, ba ka da shirka, ba ka da komai.
Na'am.
Allah ya fi son komai ya zamanto an ɗayanta shi.
Na'am. Wannan kuma sun ce me hukuncin mace da wato mace ta ambaci sunan mijinta da daɗi ko abba ko baba saboda girmamawa, ko kuma yara su ma suna ambata.
To ai wannan kunya ce. Kunya ce, kunya kuma wani abu ne wanda musulunci ya yarda da shi. Ka gane, ko ta ce maka baban wane. To wannan kuma da yake ku da yake 'ya'yan zamani ne sai yasa kuke maganar daɗi. Amma me kalmar daɗi take nufi?
Baba.
To ai kaga kunya ba za ka zo kana kira mijinka da cewa babanka ba. Ba abin da ya kamata kenan a yanka ne, saboda kun ɗauko shi a boko kuma kun saka surkulle yanzu.
Amma ba haka muke nufi ba.
To ya kuke nufi?
Kamar yadda ka faɗa ɗin.
Me kuke nufi da kuka ce daɗi?
Abin da muke nufi na farko yara su kama. Na biyu kuma
Abin da ya kamata shine yanzu ka ce yanzu idan matarka tana so, ya sunan ɗanka?
Sunansa Muhammad.
Muhammad, sai ta ce Abu Muhammad. To wannan shine ta maka kunya, baban Muhammad. Amma kai ba babanta ba ne. Ya za a kira ka da babanka bayan kai mijinta ne? Babanta kuma haramun ne ya zauna da ita irin wannan zama. Ka fahimci matsalar yadda take?
Na fahimta.
Saboda haka maganar miji yayi daɗi, a ba maganar daɗi. Maganar miji mijina ne kawai. Maganar kuma ina son in girmama shi don kunyatawa shi ne in ce Abu Muhammad. An gane? Ita kuma kana iya cewa Ummi Muhammad. To ita ma an girmama ta, an kamba mata. Amma idan ka zo matarka kana ce mata ummi, uwata, yayi daidai?
Ba.
To me yasa kuka ɗauki baba kuka mai da shi ko?
Ya ba ma nufin wancan ɗin.
A'a, dan me? Ai ya kamata matarka in tunda ta girmama ka da sunan baba, kai kuma in za ka kira shi ce uwata.
A'a, zai yi ba.
Ah, to dan me ba zai yi ba? To wannan din ma ku bashi. Sai dai a zo a yi abin da ya dace.
Wato amma ana sa suna hakan ɗin wani lokacin.
Ai ba wai ana sakawa ba, duk abin da ake yi ne yake dacewa ba. Ba duk abin da kuke yi ne yake dacewa ba. Abin da ya dace da shari'a shi ne yake dacewa, amma ba abin da ku kuka kaga saboda boko ku. Yanzu ba ka ganin kawai sunaye ma masu kyau ɓata su ake? Ɓata su ba ake. Ko ba nan aka zo ana mutum ne an kira shi da Bashir. Bashiru fa mai albishir ne fa. Kaga mutum suna ne mai daɗin gaske, haka Allah ya kira annabi ma da Bashir. Ko? Amma ku kuke zuwa kuma saboda bokon ku ya kai boko sai ka fito kana cewa Bash. Shi kenan yanzu sai a ce maka kayi daidai. Saboda kayi boko ka koshi da boko Bash.
Wato ya canza ma'ana.
A haba malam. Bash.
Dan gayu Gayu ne kawai.
Bash. A to gayu wa yake gayu ranar da satin da ya wuce ne nake gaya maka. A nan bakin coci muna tsaye wani ya zo wani ya ce masa ka ga mu ba gaye ne ya kawo ba, abin da ya kawo mu ibada. A bakin coci yake ba cire wannan abin ba za ka shiga coci da shi ba. Kuma ni ina wucewa suke wannan tankiyar. So ku ɗora abubuwa akan yadda suke. Shi ne abin da ya kamata. So muna son mu yi amfani da wannan dama cewa za mu yi karatun abin nan Taisirul Allah gobe insha Allahu a masallacin mai martaba. Amma ba dole ne a samu kwanukan da aka saba ana samu ba. Duk wuraren da za mu yi karatu za mu dai ɗan fara saboda mu ga yadda abubuwa za su tafi. Wataƙila inda ake kwana biyu za a yi ɗaya. Saboda haka za mu rarrage wasu abubuwa kafin mu kalli komawar abubuwa ɗin duka. Wannan shi ne.
To Allah saka kai ya karama kallah. Kuma kamar yadda malam ɗin ya faɗa, za a dawo karatu ne a dukkan masallatayya da wuraren da malam yake gabatar da Karatu.
fada fa muka ce. Fada muka ce, ba dukkan masallatai ba, dukkan masallatai.
Ina nufin kafin nan dai.
Ka dakata, ni ne mai sanarwar ba kai ba. Kada ka je ka ɗora mana abin da fada nake zan je fada zan yi karatu Taisirul Allah a gobe kenan Allah da in na so goben in zan ɗora aji, in ma ba zan ɗora ba dai aji, amma wannan ba naka bane.
Na gode ya garma kalla.
Yawa, ni ma na gode.
A madadin kowa da kowa a riƙa iyali kusa da ku Abubakar ya suna na nake fatan za mu tare da kowane makon. Assalamu alaikum.